Alhamdulillahi, da za a tambaye ka musamman waɗannan kwanaki masu albarka waɗanda Ubangiji Subhanahu wata'ala sai da ya rantsuwa da su, wal fajr wa layalin ashr. Allah yana rantsuwa da kwanaki 10 na watan Zulhajj. Allah Subhanahu wata'ala yana rantsuwa da su saboda girma da tasirin da wannan kwanaki suke da shi. Da za a tambaye ka waɗanne irin ibadoji ne suka fi musamman a cikin waɗannan kwanaki, to ka yi kallo zuwa ga abubuwa guda uku. Abu na farko shine ka yi kallo ko ka yi bibiya zuwa ga karanta Alkur'ani mai girma, domin shine mafi girma afdaluz zikir. Sai abu na biyu, ka yi bibiya zuwa ga takbirat, kabarbari. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahil hamd. Amma akwai wani tsarin da ba wannan ba, amma dai kabarbari ka ba su muhimmanci. Allahu akbar, Allahu akbar. Yana daga cikin ɗabi'an magabata, ko tafiya suke zaka isko su akan wannan azkar ɗin. Sai abu na ƙarshe daga cikin abubuwan nan guda uku shine kana aksaru du'a annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin addu'ar da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawaitawa a irin wannan kwanaki, har da wajen wannan kwanaki, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. In ka riƙe waɗannan abubuwa guda uku, za mu iya kusan kamar sun isan maka. Domin idan ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, ka roƙi komai. Kuma da zaka roƙi komai baka ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, kuma ka rasa abubuwan da ba su da iyaka. Assalamu alayka ya Rasulallah.